Masu sauraro, kada ku manta ku dinga danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 19. 1 ga watan Septemba 2018. Kwanaki sun tafi, waɗanda suka tafi hutu a gidan duk sun dawo, rayuwar gidan ya dawo kamar da. Yau Bi ta tashi da sabon ɗinki saboda sun samu feedback, ana ta tambayar kayanta. Bayan wancan dare, ranakun sai suka daina gudu, ita kuma so take su yi su tafi. Washe garin ranar idonta ya washe da abin da ya faru a daren, sai kuma ta kama fushi. Adam ya ta rawar ƙafarsa, ta ce ya manta da abin da ya faru, kawai ya faru ne. Har yanzu ba wai ta daina fushi da shi ba ne. Shi dariya ma ta bashi, bai matsa mata ba don ya san tunda hakan ta faru tsakaninsu, to akwai fatan kafin su cika ta sauran wata 2 da ya rage musu za ta haƙura ta yafe masa. Shi yasa da ta yi fushi sai shi ma ya nuna ai ya damu da fushinta, kuma har yanzu sulhun yake nema. Abin da suka aikata bai goge maganar sulhun ba. Wani lokaci haka za ta kama shi yana satan kallonta yana murmushi. Hankalinta ya tafi tunanin Adam, allura ya cike ta, ouch! Ajiye ɗinkin ta yi, dama gaba ɗaya ta gaji. Daga ɗaki ta fara jiyo kamar hayaniyar faɗa. Da kamar ba za ta fita ba, sai dai ta tashi. Zaman gidan ya koya mata gulma. In dai aka fara hayaniya gara ta fita ta san me ake ciki. Yau kuma Amina ce, Amina ce da amininta. Ta cakwame shi wai idan ya isa namiji to ya sake ta. Su maman Amal na bashi haƙuri, Bi ko tari bata yi ba. Ba ta shiga harkan yarinyar don ita ce ƙarama a gidan, amma akwai ta da reni. To ki je, na sake ki saki ɗaya. Aikin ɓur in ji tusa. Wace tsiyar auren naka ya tsinana mini, ka bar ni da yunwa, ka je ka tare a ɗakin wata kana ƙaryar wai karatu kuke, Allah ya tsine wa karatun naka. Ta karkaɗa jiki ta shiga ɗaki ta fara kwaso kayanta. Bi ta koma ɗaki don aikin gama ya gama tunda Aminu ya furta ya sake ta. Ita wacce aka yi wa sakin bata damu ba, sai ita ce za ta damu? Har washe gari bata yi wa Adam maganar ba, kuma abin ya tsaya mata a rai. Shikenan fa, Amina da Aminu sun rabu. Nata ba kamar yajin maman Amal ba ne, nata saki ne. Saki. A rana ta uku da yin sakin, aka zo aka kwashe kayan Amina tas aka tafi da su. Ɗakin Aminu ya koma ko labule babu, sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ita ma idan Adam ya sake ta haka za ta je gidansa ta kwaso kayanta? Kai bar masa su za ta yi. To yanzu ta shirya wa sakin ne? Abin da ya rage musu yanzu wata 2 ne fa. Ita ma bayan wata 2 idan ta ce wa Abbi ba za ta koma gidan Adam ba, shikenan ita ma haka Adam zai furta mata kalmar saki. An shikenan komai ya ƙare. Abin ya zo ya tsaya mata a rai ya hana ta sukuni. Ta shiga halin da bata san menene zaɓinta ba. Rabuwa da Adam ɗin ne ko kuma ta yafe masa su ci gaba da zama. Wani abu ne ta tuna. Duk rikicin da ake bata taɓa cewa bata son Adam ba. Kenan har yanzu tana son sa. Idan tana son sa, me zai sa ta rabu da shi? Me zai sa ba za ta yafe masa ba kamar yadda ya nema? Matsalar shine bata san duka gaskiyar ba. Ya admitting bai nemi Labiba ba. To amma sauran matan wajen fa, me yasa ya neme su? Saboda ta gaza? Saboda bata bashi abin da ya nema ba? Idan a gaba ma ya neme ta taƙi, haka zai tsallaka ya fita waje ya nemi wasu kenan? Dole ne ta san ainihin gaskiyar kafin ta yanke hukunci. Yanzu kam dole ta zauna da Adam a yi su'al wa jawab, tambaya da amsa. Tana son sanin komai. Wannan shine kawai zai bata damar yin zaɓi mai kyau. Anti Bilkisu, yanayin yadda amarya ta buga ƙofar a hankali yasa Bi ta yi tunanin ba lafiya. Ta buɗe mata ƙofa. Amarya, are you okay? Mika mata Ihsan ta yi da tarkacenta ta ce, asibiti zan je, ki riƙe ta kafin na dawo. Zazzaɓi ko cikin ne? Cikin ne. Sai yau za ki je? Haba amarya, ki daina wasa da lafiyarki, please. Na gode, bari in je. Tsaya. Bi ta shiga ciki ta ɗauko 2,000 ta bata, amarya ta yi godiya ta tafi. Bi ta shiga ɗakin su ta kwantar da Ihsan. Yarinyar tana kama da mamanta, sai dai ita bata da zanen uku uku na gefen goshi da amaryan ke da shi. Ita ɗin ma kwanciyar ta yi don ta gaji. Kwanan nan daga ta hau keke gajiya ke sauka mata. Wani lokaci sai ta haɗa da shan paracetamol ko kuma Adam ya mata tausa. Da amarya ta dawo, Bi ta tambaye ta ko ta ga likita, ta ce mata an bata magani. Ulcer ne. Ta faɗa lokacin da Bi ta tambayi me likita ya ce ke damunta. Yau Lahadi, ana zaune a ƙofar ɗakin amarya, ana hira, Maman Amal ke faɗa musu wai an samu masu shiga ɗakin da yake empty tun kwanaki. Siddiƙa da ita ma shan iskar ce ta fito da ita ta ce, Information Minister kenan. Lokacin da Bilkisu za su shigo gidan nan ma, ke kika fara faɗa mana.
Amarya ta ce, abin da zai wuce ta gidan nan Maman Amal bata sani ba kaɗan ne. Ni Salaha, Maman Amal ta dafe ƙirji. Wato dai shaidar da aka min a gidan nan kenan, aka saka dariya. Siddiƙa ta ce, Rakiya kuma ita ce sifikar gidan. Za ta ari bakin mutum ta tauna masa albasa. Suka kwashe da dariya. Washe gari kuwa sai ga mata da miji da ɗansu ɗaya sun tare a gidan. Kamar yadda aka yi wa Bilkisu, ita ma matar haka aka kira meeting, aka haɗu a tsakiyar compound ɗin, kowa ya bada takaitaccen tarihinsa. Matar ta ce musu sunanta Fatima, sunan ɗanta kuma Sadiq. Daga nan kuma aka saka mata suna Maman Sadiq. Mijinta shi ma aiki ya samu a State University Gaɗau. Tana faɗin non-academic staff ne, Maman Amal da ta yi burgan mijinta lecturer ne ta fara zazzare ido. Kamar ma dai sun riga sun gano ƙaryarta, kawai jinta suke idan tana ƙaryar aikin da mijinta ke yi. Ko meye na ƙaryar oho? Da aka zo kan amarya sai ta rufe maganarta da cewa ko da ta bar gidan a yafe ta, kowa ya ce ya yafe. Ai amarya kam son barka, akwai kirki ga zumunci. Ganin Maman Sadiq da Mama James na ɗan tasawa saboda ita ma 'yar Jos ce, sai Maman Amal ta fara fushi. Da ta zauna sai ta fara kushe Maman Sadiq ɗin, matar kuma ita ma da alama za a ɗan yi gulma. Don har ta fara tambayar Bi wai a Abujan a ina suka zauna, don ita ma akwai yayarta a can. Maman Abba ne har yanzu ba ta iya sakewa cikin mutane, idan ba dole ba, ba za ka ganta a waje ba. Bi dai mamakin irin zaman auren da suke take, duk da ma dai kamar mijin nata ya ɗan nutsu tun daga ranar da Adam ya masa duka. Zuwan Maman Sadiq sai Bilkisu ta shiga ja baya da amarya, gani take tunda an yi sabuwar mata a gidan, amarya janye jiki za ta yi ta koma wajen Maman Sadiq. Yanzu ta ma daina shigowa wajenta. Idan ta leƙa ta ga Maman Sadiq a ƙofar amarya, fasa zama take. Kamar gado su ma sun maƙale wa ƙofar amaryan. Ko da yake wajen ya fi inuwa, ko ana rana bai isa wajen sosai. Lokacin da Adam ya ce mata me yasa ba ta zama da amarya yanzu, sai ta ce ai ta samu Maman Sadiq. Adam ya yi ta dariya yana faɗin kishi take. Ranar tana zancen zucin amaryan ma sai gata ta zo. Anti Bilkisu, zan koma asibiti, jikin ne? Dama sun ce na koma. Ke ‘yar ƙauye ce shine baki faɗa min ba? To sai kin dawo. Yau kan bata bar mata Isam ba, da ita ta tafi. 1st October 2018. Ranar da suka gama cika wata 5 a gidan sai ga kiran Dr. Mansur. Adam ya kira, ya tambaye shi ya suke. Ya ce masa suna nan lafiya. Ya tambaye su ko sun amsa duka tambayoyin da ya ba su. Adam ya ce ya amsa, amma da aka tambayi B sai ta ce biyu kawai ta amsa. Cewa ya su daure su amsa duka, don wannan ne zai nuna duk hukuncin da suka ɗauka shi zai dace da makomar aurensu. Bayan sun gama wayar, Adam ya dubi Bilkisu ya ce, "Happiness." Ta ɗago tana kallon sa, saura wata ɗaya fa. "Yes," ta faɗa a hankali. "Za ki bani dama in faɗa miki duk abin da ya faru?" Kamin alƙawarin gaskiya za ka faɗa, ban da ƙarya, Adam. Matsowa ya kusa da ita, ya riƙo hannunta ya ce, "Na miki alƙawarin gaskiya zan faɗa miki, the whole truth. Zan faɗa miki komai. Ina so idan za ki yafe min ya zo daga zuciyarki bayan kin ji duka gaskiyar." Zuciyarta kamar an danna mata ƙaton dutse ta ce, "Okay." Adam ya fara mata bayani. "Bash ne ya fara haɗa ni da wata, sau ɗaya ne, na ce ba zan sake ba. But you kept pushing me away. Duk lokacin da na je miki sai ki fara kawo excuses. Na yi haƙuri for a while, but zama da Bash sai na kasa haƙuri. Na ci gaba. Once in a while dai haka." Bilkisu ta rintsa ido hawaye na zubo mata. "I'm sorry," ya faɗa. Ta goge hawayenta ta kalle shi. Yau dai ta shirya jin komai don ta san zaɓin da za ta yi. "Ya aka yi kuka fara da Labiba?" No, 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 no. Na rantse miki lokacin azumi. Gaskiyar kenan, ba abin da ya haɗa ni da ita. "Then why did you kiss her? Har ta muku hoto?" Ya ɗan sunkuyar da kansa kafin ya ɗago ya ce, "Akwai yarinyar da Bash ya haɗa ni da ita wani lokaci. Yarinyar bai jima da ta dawo daga Canada ba. Mun fito daga hotel sai na haɗu da Labiba. To my surprise ashe sun san juna. Then bayan mun rabu ina ta tsoro Labiba za ta faɗa miki. Washe gari sai ta kira ni a waya. Sai take ce min wai yarinyar da ta gan mu tare friend ɗinku ce, kun yi makaranta tare. Oh my God." Bi ta rufe baki. Ana wata ga wata. Kenan duk friends ɗinta ya nema. Adam ya ci gaba. "Sai ta fara blackmailing ɗina that na yarda da ita ko kuma ta faɗa miki. Waye ce? Ba friend ɗinki ba ne, just schoolmate ce. Adam, wace ce? Dina. Dina? Bilkisu ta furta tana ƙoƙarin tuna wace Dinar ce suka yi makaranta tare. Dina Bature. Dina Bature ce? Wallahi ban san kun san juna ba. I swear. Dan bayan ita sai wa? Happiness. Tunda mutanen da na sani kake nema, sai wa kuma?
Adam ya ci gaba. Labiba kept pushing me. Sai na ji tsoron za ta faɗa miki idan ban amince ba. And I don't want to lose you. Ranar da muka haɗu we kissed. Ashe shirinta dama ta recording ɗina ne, but Allah sai ya taimake ni na ji ba zan iya aikata miki haka ba. Knowing cewa best friend ɗinki ce. Bayan na tafi, she kept calling, text, chat. Ƙarshe da ta ga naƙi shine ta fara turo min nudes ɗinta. Shine Allah ya sa kika ga nudes ɗin a wayana. Zafin da take ji a ƙirjinta kamar ana dakan sakwara. B ta ce, bayan nan sai wa ka nema? I met Ummul Kairi, but ba abin da ya faru ita ma. Ta roƙe ni wai she's a virgin, dama don kuɗi ta zo, shine abin ya taɓa ni. I stopped, and na yi nadaman komai. Saboda haka ne ma na taimaka mata fi sabilillahi. Adam, sai wa? Happiness. Wallahi daga lokacin da na haɗu da Ummul Kairi zuwa yau babu abin da ya sake haɗa ni da wata mace. Na yi nadama, ke kaɗai nake so, ba na so na rasa ki. Dafe ƙirjinta ta yi tana ƙoƙarin danna kukan da yake taho mata. Happiness, please forgive me. Happiness, leave me alone. Ta fashe da kuka. Bilkisu, please, ya rungume ta shi ma yana hawaye. Ke kaɗai nake so, leave me alone. Ka rabu da ni, ka rabu da ni. Ta sake fashewa da wani kukan. Kuka sosai ta yi, shi kuwa ya ƙi sake ta har sai da ya ga ta yi shiru. Sai ajiyar zuciya take yi. Miƙewa ta yi, ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Ina za ki je? Ɗakin amarya. Ya yi shiru don ba zai iya hana ta ba. Gara ta je inda zuciyarta zai yi sanyi. Amarya, amarya. Anti Bilkisu, amarya ta faɗa murya ciki-ciki. What happened? Me ya same ki? Cikin ne? Da ƙyar take numfashi. No, dole mu je asibiti, ki tashi ki sa hijabi. Ina Ihsan? Tana wajen maman Sadiq. Ɗazu zan miƙo miki ita sai na ji muryar mijinki. Tashi please, bari in shiga in canja kaya. Ita da ta zo don ta ɗan samu sanyi a zuciyarta sai gashi amaryar ma ba lafiya. Adam, zan raka amarya asibiti, ba ta da lafiya, she's very sick. Tashi yayi ya ce bari ya nemo musu keke. Tare da shi suka wuce don ya san Bilkisu da ruɗewa, kuma ba wai sanin garin ta yi sosai ba. Suna zuwa Adam ya fara fafutukar nemo musu likita. Nurse aka samu, aka ba ta gado aka ɗaura mata ruwa. Daga baya Adam ya samu bayanin ashe an referring ɗinta zuwa teaching hospital da ke Bauchi amma bata je ba. Ya je ya kira Bilkisu gefe ya faɗa mata, ka kira Abbi ya turo mana kuɗi, we need to help her. Adam ya ce maganar kuɗi ba matsala ba ne, yanzu bari in karɓi lambar mijinta sai mu kira shi mu gaya masa za mu kai ta Bauchi. Ok, Adam ya koma gida don lambar Hamisu da amaryar da ta bashi baya shiga. Dr. Aliyu ya samu ya masa bayanin abin da ake ciki. Dr. Aliyu ya ce bari a nemi mai anguwa a faɗa masa zuwa gobe idan lambar mijin bai shiga ba sai su tafi kawai. Adam ya ce yau yake so su tafi. Dr. Aliyu ya ce yamma ya riga ya yi, su bar ta a can asibitin zuwa dare, idan ba a samu mijinta ba sai su tafi gobe da safe. Adam ya ce ba matsala. Zuwa dare suka dawo gida saboda amarya ta ɗan ji ƙarfin jikinta. An samu lambar Hamisu ya shiga, ya ce zai kira gida a turo yayanta sai su tafi tare. Bi a ɗakin amarya ta kwana, ko Adam bata tambaya ba, shi ma kuma saboda maganarsu da ke ƙasa bai yi magana ba. Washe gari yayan amarya da aka ce zai zo bai iso da wuri ba sai wajen ƙarfe 11 na safe. A lokacin ne kuma suka je tasha, Adam ya musu shatar mota suka wuce Bauchi. Bilkisu gaba ɗaya ta rikice, bata taɓa shiga damuwa akan mutum da ba na kusa da ita ba irin haka. Duk da ta girmi amarya sosai nesa ba kusa ba, duk da level ɗinsu ba ɗaya ba ne, amarya ƙawarta ce. Tun kafin su isa, Adam ya kira wani abokinsa da ya sani a Bauchi, shi ya musu jagora zuwa asibitin. Suna zuwa emergency unit aka wuce da amarya, idanunta ma a lokacin juyawa suke yi. Aka shiga da ita ɗaki. Adam da yayanta Bala da ya biyo su suka je cika takardu. Bi ta rikice tana ta addu'a Allah ya ba wa amarya lafiya. Idan ba za su iya a nan ba, Abuja za su kai ta. Idan Abuja ba zai yiwu ba, za su fita da ita waje. Tana zaune a reception, Adam ya zo ya same ta. Hannunta ya riƙe ya ce, "She'll be fine." Ta kwantar da kanta jikinsa, tana tuno abin da amarya ta faɗa kafin su shigo. Anti Bilkisu, na gode.